Shi yasa mutum ya kiyaye, ba duk abin da aka tura maka a WhatsApp zaka je wajen wa'azi ka faɗa ba. Ba duk abin da ka gani a Facebook ko Twitter ko ka ji a rediyo ba. A'a, mai wa'azi da karantarwa sai ya tantance labari da a ko ina ya san haka ne sai ya faɗa. Amma in ba haka ba, hatsarin harshen ya taɓa shi. In ni na ya taɓa ne, in wani ne yayi ya taɓa shi. Musamman abin da ya shafi mutuncin mutane da jininsu da dukiyarsu, duk abin da zai ɓata ta ko ya kawo fitina a kanta, wallahi azim mu nisance shi. Mu duba irin hidima na addini da Ibnu Hazmin rahimahullah ya yi, amma dalilin cin naman malamai da magabata da mucin mutuncinsu da ya yi, duk wanda ya yi ba ilimin sai ce amma dai kaito da maganganunsa. Ba ilimin ba, maganganunsu ake aibatawa. In ka duba cikin Siyaru A'lamin Nubala na Imamu Zahabi rahmatullahi alaihi, mujalladi na 18, wajen shafi na 102, 101 zuwa wajen 104, Imamu Zahabi wata magana mai muhimmanci akan Ibn Hazmin. Ibn Hazmin, in ka ɗauki lafinsa na Al-Muhalla, Izz ibn Abdussalam alaihi rahmatullah ya ce manya-manyan takaddun addini da aka zuba ilimi da fikihu a ciki da ya gani, ya ce na farko Al-Muhalla ta Ibn Hazmin, na biyu ya ce Al-Mughni na Ibn Qudama. Ya ce waɗannan takaddu ilimi ya kai ilimi a ciki. Amma da Imamu Zahabi rahimahullah yana magana akan Ibn Hazmin, sai yake cewa wali mailun ila bi Muhammad bin Hazmin. Ya ce ni ɗin nan ina karkatuwa, ina ƙauna asali na Ibn Hazmin wa ake wa alkunya da Abu Muhammad. Ya ce li muhabbatihi fil hadithi sahih, saboda yana son ingantaccen hadithi, wa ma'arifatihi bihi, kuma ya san hadisi iyaka. Sai ya ce amma walakin la uwafiquhu, bana muwafaqa da shi akan me? Yace fi kalamihi fil rijal wal ilal, cikin maganganun da yake akan manyan malamai da kuma illoli da yake ta maganganu akai, yana aibata mutane. Yace ba na muwafaka da shi kadai, wal masail al basha'a fil usul wal furu, da wasu maganganunsa cikin matsaloli ko na fiqhu ko na aqida, yadda yake sa wasu mutane a gaba ya musu babu daɗi. Yace walakin, sai dai, la udhalliluhu wa la ukaffiruhu, ni ba zan kafirta shi ba. Ina roƙon Allah ta'ala da shi da sauran musulmai, Allah ta'ala ya yafe musu. Yace kuma ina itirafi da cewa Allah masa baiwa da kaifin basira, amma maganganun da yake akan magabata da sauran malamai ban yadda da shi ba. Kaga kenan wannan bayyana mana yake ko muna karantar da addini, ba a ba mutum lasisin yin ƙarya ko cin mutunci ko aibatawa ba. Kuma ɗaliban ilimi mu kiyaye wannan, da bambanci tsakanin karantar da addini da kuma zaman mutum ɗan jarida. Ɗan jarida shine da zana ta kawo labarai yana faɗa, amma mai addini, addinin yake karantarwa. In wani abu ne ya zama dole a yi magana, sai an samu evidence da hujja. In kwa ba haka ba, to sai a ce a kai wurin alkali. Idan alkali ya tabbatar da laifi ya tabbata, to mu za mu yi magana a kai, saboda ba wanda ke da ikon tabbatar da alkali sai abu biyu. Na farko, wanda ya laifi ya ce ya yi, al'ikiraru aula mina shahada. Na biyu, a kai gaban alkali ya tabbatar. Amma mai wa'azi ba aikinsa ba ne sai ya tabbatar da wani ya yi kaza, ba aikin mai da'awa ba ne. Shi yasa Sheikh Hudayr ya rubuta littafin Nahanu Du'a La Quda, ya ce mu malamai ne, ba mu ba alkalai ba. Shi mai karantar da addini bai da ikon yi wa mutane hukunci, wane kafiri ne, wane mushriki ne, wane kaza ne, ba aikinsa ba ne. Musamman ya kira suna, yana iya cewa aiki kaza haramun ne, aiki kaza shirka ne, aiki kaza kaza ne, duk ya halatta. Amma ka kira mutum ka ce wane mushriki ne, wane dan bid'a ne, wane dan wuta ne, wallahi ba aikin mai wa'azi ba ne. In dai a kira suna. Shi sa malaman musulunci ba sa takfirul muayyan. Ka ayyana mutum ka ce wai matsayinsa shi kaza ne, kai ba alkali ba ne. Aikinka shine laifi kaza, wanda ya yi shi kaza, amma ba za ka ɗauki laifin ka ɗora wa ne, bayan ka ɗora kuma ka kora shi wuta ba. Addini, mai karantar da addini baya wannan. Alkali ke da ikon yayi wannan. Ka'ida, in kana ga watakila haƙƙinka wani ya taɓa ko kuma ya zalunce ka, ɗauki matsalan ka kai wurin alkali. Mai yiwa kana da shaidu. Idan alkali yi hukunci, aka ɗaukaka hukunci, shi in ya amince shi kenan. An je har Supreme Court, abinda suka yanke shi kenan, shine kotun me Allah ya isa.
Shi yasa a musulunci kuma, musulunci ke wajabtawa alƙalai su zama masu aiki da adalci. Wannan wajibi ne. Saboda me? Saboda babu abin da ke gyara system kamar ya zama mai rauni in ya kai ƙara, duk ƙarfin mai ƙarfi ana kwato masa haƙƙinsa. Amma lokacin da ƙasa ta lalace ko al'umma ta lalace, mai rauni ba a kwato haƙƙinsa, mai ƙarfi ne yake aiki da ƙarfi ko kuɗi ya kwaci haƙƙi, to al'amari ya lalace gaba ɗaya. Yasa muna nasiha ga waɗanda suka samu kansu a alƙalanci, tun daga unguwanni zuwa ƙauyuka zuwa jiha zuwa ƙasa, muhimmin al'amari ne, suna da muhimmanci wajen tabbatar da zaman lafiya da adalci a ƙasa, wajen ƙoƙarin ba wa mai gaskiya haƙƙinsa ko da kwa shi mai rauni ne. In aka samu wannan, al'umma tana gyaruwa. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Mu kuma almajirai, ɗalibai da ke karatu, mu daina yawan rubuta tambaya ka turawa ne su wane sun yi kaza da kaza, aka maka me matsayin wannan. Bai daga cikin ladabin ilimi. Ladabin ilimi kullum aulawiya kai kanka ne, alakar ka da Allah ta dame ka. Akwai wani babban malami a Saudi Arabia wanda ina da alaka ta kai tsaye da shi, yana bayyana min wani lokaci muna gana irin lalacewan tarbiyyar ɗalibai da ake koya musu. Kawai ya ce wata ran yayi wata muhadara a Saudiya, ya tashi, sai wani matashi ya zo ya same shi da takarda da biro a hannunsa. Sai ya ce masa, "Akarmakalla, wai an ce kai mutakhassis ne fil hadith, takhassus wato iliminka na hadithi ne?" Ya ce, "Na'am, haka ne." Sai ya ce, "Ina so ka bayyana mun yadda ake ta hakikin hadithi, yanzu zan rubuta saboda zan je na fara ta hakiki." Sai ce, "Ai duk hadisan da za ka yi ta hakiki wanne ne irin su?" Sai ce irin su Abu Dawud, Nisa'i, Tirmidhi. Sai ce, "To ai magabata irin nan kusa kusa, irin su Sheikh Ahmad Shakir, su Sheikh Nasiruddin Albani, su Sheikh Shu'aibu Arnaut, su Sheikh Abdulkadir Arnaut sun yi tahqiqi, Allah ya ji kansu." Ce waɗannan suna da tasahuli, masu rauni ne, ni ba zan dogara da aikin su ba. Wai kuma da takarda da biro yake so a wurin a koya masa yadda ake tahqiqin hadisi. Minti nawa ya saura a karatu? Minti 2 ko? A wurin yake so a koya masa yadda ake tahqiqin hadisi. Ya ce to karatun hadisi ya wuce haka, ga yadda ake yi, sai ya ɗauki shekaru, suna ba da shekara 30, wasu 40 suna yi gabanin su fara aikin da kake so. Sai ka yi kamar 30 ko 40 years kana hidima. Ba abu ne da za a koya maka da takarda ba. Kawai mutum ya ce maka ya so ya zama professor of medicine ko surgery ko gynecology ko wani abu da ya kama da haka ne, a take a takarda a gaya mana rubuta ya je fara surgery, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ya ce masa ba zai yiwu ba. Sai ya juya kalle, sai ya ce masa, al-ikhwanul muslimun, sai ya kira sunansu. Sai ya ce, ahum minal muslimina, ok, jama'atu tabligh. Sai ya ce, ahum minal muslimina aw minal kuffar? Su dukkaninsu a duniya musulmai ne ko kafirai? Sai ya kalle shi, sai ya ce, ba ka haɗa jama'a gaba ɗaya ka mata hukunci ɗaya. Ko a zamanin manzon Allah za ka samu sahabbai, a cikinsu an samu wasu munafukai sun zo sun shiga. Daga bayan manzon Allah zai kira ya ce, kar ku yarda da wane. So a duk duniya baka haɗa wata al'umma ka ce duka ta ƙwarai ne ko ta banza. Mai yiwa mafiya yawa na banza a samu na ƙwarai a ciki, mai yiwa mafiya yawa na ƙwarai a samu kuma na banza a cikinsu, ko mafiya yawa na banza a samu na ƙwarai. Don haka yake cewa kowa a cikinmu zai je ga Allah ne, atihi yawmal qiyamati fard. Kowa shi kadai zai je, ba a jama'a ake zuwa ba. Kowane mutum Allah zai mar hisabi ne. Mai yiwa jama'ar da yake ciki tana da rauni, shi na ƙwarai ne. Mai yiwa ta ƙwarai ne, shi na rauni ne. So kowa shi kadai ne. Sai ya juya, sai ya kira wata jama'a, sai ya ce, ahum min ahlil janna aw min ahlin nar? Sai ya ce, to jama'a kaza kuma su yan aljanna ne ko yan wuta? Sai ya kalle shi, sai ya ce masa, sai ya ce matashin, lastu malika. Ya ce, ni ba Malik ba ne. Sai ya ce masa, waye Malik? Sai ya ce, shine mala'ikan da sunayen yan wuta list ɗin ke hannunsa. Ni Allah bai bani list ɗin yan wuta bare in duba an gaya maka har a tambaye ni wai su wani yan wuta ne ko yan aljanna. Ya ce, wallahi bani da list ɗin. Shi mala'ika Allah ya bawa, in kana so in ka gamu da shi sai ka tambaye shi, amma ni dai kan ban san yan wuta da yan aljanna ba. Muna fahimta? To wannan fa shine ɗabi'un wasu almajiran. Yanzu inda da ya tashi ya ce yan wuta ne, sai ya ce Allahu akbar, to ya ji daɗi. Menene daɗin ka dan an kai wani mutum wuta? Daɗin ka fa shine na banza ya lalace ya bi Allah ya shiga aljanna, shine daɗin. To wannan al'amura mu zama masu ladabi, mu riƙa kiyayewa. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Allah ta'ala ya gyara mana almajiranmu da iyayenmu malamai gaba ɗaya. Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wallahu ta'ala a'lam.